Matsayina na wannan
Microphone ɗin, microphone ɗin, microphone ɗin a sama.
Ina fata cewa a yi wannan wasa lafiya a gama lafiya. Daga cikin sharuɗan wannan wasa shine za a yi wasa kowane turmi minti 3. Bayan an yi minti 3 sau uku an gama, idan ba ke kisa ba to za mu ja layi. Kowa ya san yadda ake jan layi. Wannan jan layi shi zai tantance wanda Allah ya ba sa. Saboda haka ina ma kowa fata alheri da kyakkyawan zato da neman nasara. Bayan nan akwai doka da ta ce ba a kisa a bayan fage, ba a kisa a bayan fagen da za a yi dambe. Abin da nake faɗi kun sani, rafari ya sani, kuma kusan kowa ma ya san wannan. Sannan babu faɗa ba ture, babu faɗa ba ture. Daga ƙarshe ina kira ga ɗan kallon arewa da na gurmaɗa da na kudu. Wannan wasan ba magana ra'ayi ba ce, magana ce muke so a yi fata na alheri cewa a yi lafiya a tashi lafiya, a yi lafiya a tashi lafiya. Maganar ra'ayi, don Allah kowa ya aje ra'ayi shi, ba mu hana cewa kowa ya aje ra'ayin shi ba. Don Allah babu faɗa, ba jifa, ba kokowa. Don Allah ku nuna cewa Katsinan nan ɗakin kara ne. Wa'annan baƙi da suka zo wurinmu, don Allah a yi masu fata alheri yadda aka fara wasan nan lafiya a tashi haka lafiya.
Dan samu. Ba shi, ba shi ya riƙe ma.
Ina yi ma 'yan uwana matasa fatan alkhairi. Kamar yadda na halicci wannan waje wanda rabona da in zo inda ake wasan dambe tun ina yaro ƙarami. Ban mantawa da kwai wata rana Na ƙi zuwa makaranta, na kai kallon dambe, na dawo aka ce mai in shiga cikin ɗaki, ruwan wanka na na can yin ɗauka, aka sa bulala aka zana jikina.
Nan yayi haske wallahi. Samu Ali.
To daga nan ban ƙara zuwa kallon dambe ba sai yau. To amma yadda al'amari Allah ya je mu cikin wannan hidima. Kuma muna yi ma waɗanda za su yi wannan wasa fatan alkhairi. Kuma muna so kamar yadda mai magana ya yi magana, a yi lafiya a ƙare lafiya. Wannan kallo da ba mu fara a yau, kamar mai girma Malam Tukur Umar Radda ne yake kallon wannan dambe. In Allah ya so ya yarda, na ga matasa, na ga 'yan ƙanana, su za mu iyakaci bakin ƙoƙari waɗanda shekarunsu bai kai ba na su riƙa yin wannan dambe. Da izinin Allah za a ƙirƙiro da wani abu wanda za a taimaki rayuwarsu kafin wannan lokaci.
Kuma mai girma wazirin wato magajin gari. Kuma mai girma wazirin wato magajin gari.
Tawagarsa, mai girma wakilin magajin gari, muna yi maka sanu da zuwa wannan gida. Mai girma wakilin magajin gari, Allah ya kawo shi wannan wuri, kuma wakilin mai martaba.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu an fara takewa kafin a fara damben mota masu kallon mu. Game, game.
Kawai da mai girma ya sai da tsauri a cikin wani bado, mai girma ya sai da tsauri, sakatare kuma idan ku abinci. Mutum ne zai gani kamar kare ana gudu baya janyewa. Ina Musa, ya tafi Musa, la ilaha illallah.
To masu kallon mu.
Sabon bako, kai Musa, kai Musa, dare, dare, dare na Hadejia, dare, dare Musa, dare Musa.
To masu kallon mu, Musan Ebola ne da kuma Ribaɗan Arewa.
Musa Shagon Ebola.
To masu kallon mu.
Musa Shagon Ebola, Libado, Musa Shagon Ebola, Libado, Musa Shagon Ebola, Libado, kai Musa, kai Musa.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa
Musa, Daure Musa, Daure Musa, Daure Musa.
To ga dai wannan rago-rago nan za a sake yi, an taho an ƙara haɗewa. To masu kallon mu.
Kai Musa, Daure Musa, Daure Musa, Musa Shago, Musa Shago Yola, ba mai Sama'ila
Ga dai wannan rago-rago na masu kallon.
Kai Musa, kai Musa, kai Musa, kai Musa, Hadejia, Katsina, Hadejia, Katsina, na rantse da Allah ga dandan nan, Musa daga jihar Hadejia, Ruba daga jihar Katsina, Rubado Musa, Rubado Musa, Rubado Musa, Rubado Musa, wai, dole mu je kai, ya isa Musa, ya isa.
Alƙalin wasan ya raba wannan wasa domin su sha ruwa. Turmi na biyu kenan na wannan wasa tsakanin Ribaɗan Arewan da kuma Musan Ebola masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi alƙalin wasan ya daga hannunsu. To masu kallon mu, shagon sojan kyallin shi ma gashi nan ya fito. Gashi nan ya zo gurin Sunusi mai waƙa ya ɗauko waƙarsa masu kallon mu, wanda su ne za su fara wannan wasa. Nan kuma Ramadan ne shagon autan ɗan bunzan wanda zai yi wannan wasa yanzu. Gashi nan shi ma wato a shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa. To masu kallon mu, Ramadan ɗin kenan shagon autan ɗan bunza. Ranka ya daɗe.
Alhaji Hussaini Adamu Kazaure.
Ranka ya daɗe microphone.
Sadaukin jamawa na ƙasa baki ɗaya. Allah shi ƙara ma martaba.
Assalamu alaikum. Wannan yara namu za su yi wasa minti 9. Kowane turmi minti 3. Za su yi minti 9 kowane wasa minti, kowane turmi minti 3. Idan aka fita waje aka yi kisa ba kisa ba ne. Idan aka yi ta waje aka yi kisa ba kisa ba ne. Babu kokowa, babu ture. Kuna ji, babu kokowa, babu ture. Dan ba kisa muke so kawai. Wannan kenan. Sannan na biyu, idan suka yi minti 9 babu kisa, za a ja musu layi. Za a ja musu layi idan suka yi minti 9 babu kisa. Wannan layi za mu yi magana point, za mu yi magana kisa. Za mu yi magana point, za mu yi magana kisa. Wanda duk Allah ya ba sa'a, Allah ya ba shi. Jama'a ku samu addu'a.
Madalla. To masu kallon mu, ɗan Galadima kenan shi ma wato shugaban wannan wasa wanda ake yi na wannan gasa na cin motar mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma mai martaba wato Sarkin Katsina.
Wannan ma'anar ko a faɗi nan ko a faɗi nan babu kisa. In aka yi turmi uku ba kisa za a yi layi. In ka fita layi an samu kiran ɗaya. In an yi mace wannan wani a cire ka. A gyara hannun shagon sauran dambe.
Shi ma shagon sojan kyallin ga sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan nan ya
Jama'a hannu. Wannan dambe ga shi za a fara, ina ba mu sa'a ta shagon sojan dambe. Ba shi.
To masu kallon mu. To masu kallon mu, wannan Ramadan ne autan shagon ɗan bunzan gashi nan yana addu'a ya sunkuya ya durƙusa ƙasa. To ga kuma shagon sojan kyallin nan shi ma akan Ramadan ɗin a tsakiyarsa gashi nan kowa ya yi addu'a.
Alƙalin wasan ya busa wasa, amma Ramadan ya ce an tsaya. To masu kallon mu, Ramadan abin da ya faɗa na farce shagon sojan kyallin an ja shi gefe an yanke farcen. Gashi na an ƙara dawowa wannan wasa na yau ranar farko wanda aka fara yin sa na gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Katsina Dabta wato Dikko Umar Radda tare da mai martaba Sarkin Katsina wato Dabta Abdulmumin Kabir Usman. Shagon sojan kyallin shine mai bulin wato beza bulu daga ɓangaren wato Gurumada, shi kuma mai jan bezar shine Ramadan shagon autan ɗan banzan daga ɓangaren wato arewa. Ga turmi na biyu na an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin Ramadan ɗin da kuma shagon sojan kyallin masu
Ramadan Garba, shagon sojan kyallu, Ramadan Kyallu, Ramadan Garba, shagon sojan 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 kyallu, ga dan wannan Ramadan Garba, shagon sojan kyallu, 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 Ramadan Garba, shagon sojan
Ya masu kallon mu, wallahi Ramadan shagon autan ɗan banzan ya yi nasara akan wato shi shagon sojan kyallin. To masu kallon mu, shagon sojan kyallin ne ya zo wato wajen mai girma mai ba gwamna shawara. Dukkan su waɗannan madambata sun zo kuma sun yi wato yin baiti. Alai Nasiru Wamboy ne tare da mai ba gwamna shawara kan matasa, shi ma duka dai sun zo wannan gida masu kallon mu. Masu kallon mu, Ramadan ɗin kenan. Ramadan ɗin kenan shagon autan ɗan bunzan ya yi nasara. Ko masu kallon mu, gashi nan ya ɗaga ɓangaren arewa hannu. Ko masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafar dama, duna ka kale na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.